Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. In kun kasance tare da mu a tun farkon shirin, muna tattauna ne da Farfesa AA Magaji, shugaba ko kuma a turance Dean na tsangayar koyar da likitan dabbobi a Jami'ar Usmanu Danfodiyo University da ke Sokoto, birnin Shehu, ma'ana Faculty of Veterinary Medicine a Usman Danfodiyo University Sokoto. Mun fara tattauna ne da shi akan abin da ke da alaƙa da cuta da ɗan adam zai iya ɗauka daga dabbobi da kuma dabbobi su ɗauka daga shi ɗan adam. Kuma ya mana bayani yadda aka kasa irin waɗannan cututtuka da kuma irin ababen da ke iya haddasa irin waɗannan cuta tsakanin ɗan adam da dabbobi. Da mana bayani akwai su bacteria da su viruses da sauransu, da kuma yadda cutan kuma ke yaɗuwa. Waɗansu lokuta tun daga asalin cutan, ma'ana tun ƙwayan cutan na ƙarami ake iya ɗauka. Waɗansu lokuta kuma sai ya girma ya kai lokacin da zai iya hayayyafa kuma a cikin dabba ko shi ɗan adam. Inda ya bamu misali irin na tsutsa ko kuma tana wanda akan samu ga cikin tsutsan ciki wanda ake samu ga su dabbobi ko kuma ga shi ɗan adam. Idan ɗan adam ya yi ko kashin ƙwayayen dabba ya zo ya ci, sannan rayuwan wannan ƙwayan cutan sai ya fara har ya dawo kuma ya ƙara shiga ɗan adam. Sannan kuma ya ƙara mana bayani yadda cutan ake samu da kuma inda suke kawo matsaloli, inda ya yi bayanin kwanya da idanu da kunnuwa da huhu da ko ciki da hatta da fatan jiki ma akan iya samun wannan ƙwayan cuta da ke Fita.
Shi ne yake bayani.
Sannan kuma ana iya samun yadda cutan yake yaɗuwa kuma na irin ƙwayan virus, inda ya mana bayani irin haukan kare da sauransu. Ya yi mana kuma bayani mutanen da suke kusanci ga irin ɗaukan wannan cutan da wuri-wuri, irin veterinarians masu kula da lafiyan dabbobi, tunda su akan kama waɗannan dabbobi ko su yi musu allura, musamman ga likitan dabbobi an kawo mashi, wataƙila ba a san karen na da hauka ba wanda bai riga ya fito zahiri ba, miyan ya taɓe shi, da kuma makiyaya da mafarauta da mahauta masu sai da nama, dukkaninsu duk mutane ne wanda ke mu'amala da dabbobi kuma suna iya ɗaukan wannan ƙwayar cuta. Kai har ma ya kai ga ba lallai sai ko mutum ma na da dabba a gidan shi ba, daga ci ko sha abin da ke ya fito daga dabba, cin nama ko kuma shan nono ma yana iya kai mutum ga ɗaukan wannan ƙwayar cuta. To yanzu za mu so shi Farfesa ya ƙara mana bayani domin kwanukan nan, ko kuma in ce cikin shekarun da suka, ko shekarar da ta gabata, ko kuma shekaru 2, 4, 5, 10 haka, akwai wasu cututtuka da suka ɗan fara kunno kai wanda da can ga tarihi an san da su, waɗansu kuma ba a san da su ba, yanzu ne suke ƙara hitowa, duk da dai ka ambaci waɗansunsu. Amma akwai abin da ke iya kaiwa ga waɗannan cututtukan da aka san su shekarun baya, bayan sun ɗan sarara sun ɗan lafa, me dalilin da ya sa kuma suke ƙara kunno kai yanzu, duk da irin ci gaban da ake da shi na kula da lafiyan dabbobi da na mutane wanda can da babu su, kuma an magance, amma yanzu kuma sai ga su kuma suna ƙara fitowa?
Alhamdulillah, na farko dai ya kamata mu san da cewa kamar yadda Hukumar Lahiya ta Duniya ta yi ƙididdiga, kashi kusan fiye da 60 na cututtukan da ke faruwa a ɗan adam, ma'ana infections, sun hito ne daga dabbobi. Na'am. Waɗanda ƙwayoyin cuta ke iya jawowa su ne ake kira infections. Sun fito ne fiye da kashi 60. Sannan kuma waɗannan cututtukan da kake magana waɗanda daga baya ne ake jin su, ana kiransu emerging and re-emerging infections. Su kuma suna da wajen kashi fiye da 70 a cikin duka cututtukan da ake ji suna faruwa 'yan shekaru kamar tsakanin 20 zuwa 30. Domin ana wannan bayanin da nake ma, an duka cututtukan da suka faru shekara 10, shekara 20, shekara 30 suna cikin waɗanga cututtukan da ake kira emerging and re-emerging infections. Kuma kamar da ni bayani, fiye da kashi 70 daga cikinsu Suna cikin wanga waɗannan cututtukan da muke kira zoonotic diseases. Mutane da dama sun san, suna jin labarin mura tsuntsaye, mura ɓeraye, wasunsu ma ba su da suna a Hausa, kamar irin su Ebola da su wasu kuma cututtuka ɗin waɗanda ba a nan gefen suke ba, a wasu ƙasashe suke.
Ƙasashe.
To da damansu dai abin da ke faruwa yanzu shine yawancin yadda ɗan adam ke gudanar da rayuwa ta irin lokacin nan. Misali, wasu wurare da muka sani na dabbobi ne, dabbobin daji ko kuma gonaki ne, yanzu ɗan adam ya gyare, ya gina gida ko kuma ma yana noma a wurin. To a kowane sashe na guri haka akwai ƙwayoyin cuta a wurin waɗanda ƙila suna tare da dabbobin da ke wurin, in ɓeraye ne, in zakoki ne, in karnuka ne na daji, akwai su. To idan ɗan adam ya shiga, ya zama sabo gare su, kuma suna iya jawo waɗannan cututtuka ɗin. Shi ne ake samun waɗannan emerging, sabbi kenan.
Sabbi.
Ɗan adam ya haɗu da ƙwayoyin cutar da dama ba nashi ba ne, na dabbobi ne, ko kuma a'a, ba ma dabbobi ba ne, yanayin wurin yake da su. Yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa ake samun waɗannan cututtuka ɗin. Na biyu, muna jin ɗumi na Yawwa, ɗumamar yanayi shi ma yakan ja wasu ƙwayoyin cututtuka su hayayyafa da sauransu.
Ɗumamar yanayi.
Yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa wasu cututtuka ɗin ake ganin su suna faruwa yanzu. Kuma ciye-ciye na ɗan adam sun ɗan canza. Can da shanu, awaki, tumaki, yanzu har da birai da macizai da sauransu da kyanwa na daji da ɓeraye da komi ana ci.
Da komai ci ake.
Don haka ana haɗuwa da wasu ƙwayoyin cututtuka waɗanda da ba a san da su ba. Kuma su kansu ƙwayoyin cututtuka ɗin nan, ƙoƙarin da suka yi shine su hayayyafa su kada ya zan an waye gari ba su nan. Don haka bari in ce kamar nature ta ɗan ba su dama su ma su riƙa ɗan caccanzawa haka. In ka tuna shekaru da dama, idan rashin lafiya ta samu mutum ta bacteria haka, da ya je ya samu ampicillin, an rubuta mai ampicillin, yanzu da wuya ka ji ampicillin. Ƙwayoyin cututtuka ɗin sun wuce wannan, sun yawa, ma'ana yanayinsu ya canza har ya zan wannan maganin bai amfani.
Sun yi ƙarfin ampicillin, eh, ya canza in
Shi ma yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa ake ganin wasu ƙwayoyin, ake ganin wasu cututtuka waɗanda kila dama can an ci ƙarfinsu, amma yanzu sun taso. Wani kuma muhimmin dalili shine wannan cutar da ke karya garkuwar jiki.
garkuwan jiki.
Don dama kana iya wasu ƙwayoyin cutar suna nan tare da mu ko inda muke zaune ko kuma cikin jiki. To amma naka jikin Allah ya yi shi ta yadda yana iya kare kai ne na wani lokaci ko wani level za a ce, na wani mizani.
Lokaci.
To amma idan garkuwar jikin ta sauko, sai waɗannan ƙwayoyin cututtukan su fara fita. So yana ɗaya daga ciki. Misali, wasunsu in zawayi ne, kwana ɗaya kwana biyu zawo ya ɓace. Gudanawa ma'ana ko? In amai ne, kwana ɗaya ka ƙare ko 'yan awoyi. To amma da garkuwar jikin ta yi ƙasa, sai kaga kana ta zawayi na watanni. Da an bincika sai a gano ga matsala. Ma'ana can da ba a san da su ba. Don dama abin da ake kira emerging ya haɗa da cututtukan da an ka sani, amma yanzu ga sunan matsalar su ta ƙaru, ta abin nan ta yi nisa, ma'ana ko dai yadda suke takurawa ya fi kamar da, ko kuma a'a, inda ma ba a san suna faruwa ba sai ga su.
Sun fara faruwa.
Da yawa za ka ga misali a West Africa, arewan Afirka ta yamma, Afirka ta yamma, ai can da ba a san da Ebola ba.
Afirka ta na'am, haka, ta yamma, eh, na'am. A'a, ba san ta ba.
To tafiye-tafiye na mutane shi ma yana ɗaya daga cikin dalilai da ke kawo cututtuka. Tafiye-tafiye, travel, ma'ana international travels ma na ƙasa.
Ban katse ka ba, Prof, ko shi yasa yawanci za wani yellow card a ce sai mutum ya yi je ya amshi yellow fever wani yana
Na'am. Yauwa, yana ɗaya daga cikin matakai na kare ƙasa da ƙasa daga cututtuka waɗanda suna iya su yaɗu.
da ake kare. Na'am.
Domin yadda yanayin yake yanzu, Akwai sauƙi sosai na tafiya.
Akwai.
Kana iya ka taso daga Dubai ko ka taso daga Kenya, cikin awa 5 ko 4 ko 7 ka iso Najeriya.
Najeriya.
Cutar da annan tana yaɗuwa a cikin jikinka bata nuna alamu ba har ka shigo cikin Najeriya. Sai ka shiga cikin iyali ko cikin 'yan uwa, kwana ɗaya, kwana biyu, sai alamun ya fito, sai ka yaɗa ta. Shi yasa cututtukan da ke da rigakafi ake tabbatar da cewa duk wanda zai tafiya ya zan ya yi wannan abin nan.
Sai ya yi su.
Yellow fever yana ɗaya daga cikin cututtukan da aka fara sani waɗanda zoonosis, ma'ana wannan, amma da dama mutane ba su san da haka ba.
Amma
Yellow fever virus ne na birai.
Ina fatan masu kallon mu ba su ɗaukan yellow fever ya zama mai ba da hannun nan kan.
Cuta dai wadda aka sani ta virus yellow fever, domin wasu akan ɗauki wannan ɗorawa-ɗorawa na idanu ko na hannuwa ko na dasashi shi a yellow fever, ba haka ba ne.
Yellow fever, eh. Na idanu, a matsayin yellow fever.
Ita wannan cutar yellow fever ita tana lalata jini ne. Duk abin da zai lalata jini, har dai wanda ake kira red blood cells, to yana iya kawo ya wannan ɗorawa-ɗorawa na jiki. Har da irin su cutar da ake kira sickle cell disease waɗanda da sauransu dai.
Na'am.
Amma ita wannan cutar nake magana ta yellow fever virus, ainihi cuta ce ta birai.
Yellow fever. Na'am.
Yawwa, don akwai waɗanda ake kira zoonotic disease, amma sun riga sun shigo cikin mutane, dabbobi, ba sai an samu dabbobi ba ake yaɗa su. Misali HIV AIDS, ita kanta daga birai ne.
Na'am.
To amma ƙwayar cutar ta canza, ta canza, ta shiga wani yanayi wanda ɗan adam na iya yaɗa ma 'yan uwan shi ba tare da dabbobi sun shigo ba.
An samu dabbobi. Na'am.
Akwai su cututtuka da dama haka, shi ma virus ɗin tana iya ta rikida.
Kamar yadda aka yi ta bayanin avian influenza, shi ma ana tsoron kada ya rikiɗa. Na'am.
To rikide-rikiden nan na ƙwayoyin cuta yana ɗaya daga cikin dalilan da ake sa ana ganin cututtuka kala-kala suna fitowa. Kuma ƙari da cewa duniya ta bunƙasa wurin abubuwan gwaji, da na hoto ne da waɗanda za a ɗauka a je cikin lab a duba, an ƙara su. Don haka wasu cututtukan ko ƙwayoyin cutan da baka sani ba da, kana iya ka gansu.
Na'am.
Irin su machines ɗin nan da ake CT scan da MRI da sauransu, waɗanda suna iya ganin komi ɓaro-ɓaro ba kamar da ba.
MRI. Ga jikin ɗan adam a daddatsa ba.
Haka kuma a laboratory, irin su PCR da ake yi, ƙwayar cuta ko ƙarama ce ko alamunta aka samu, ana iya a bi ta har a gano.
Haka ne. Sequencer ana iya.
So yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa ake cututtuka ɗin ake samun su yanzu. Na'am.
To masu kallon mu da sauraron mu, Professor da yana mana bayani ne akan irin cututtukan da suke aukuwa yanzu, wanda a turanci ana ce da su emerging and re-emerging. Ma'ana wanda da sun taɓa bayyana amma kuma yanzu kuma sun dawo, da kuma waɗanda yanzu ne kuma ake ƙara samun su, da yadda suke yaɗuwa, da yadda kuma ya kai ga aukuwansu ga yanayi da muke ciki a yanzu. Da ya mana bayani da cewa ɗumamar yanayi da kuma irin yadda ɗan adam shi ma yake bincike da kuma canje-canje da ake samu ga su dabbobi, da kuma irin ƙara ƙarfafa da irin waɗannan ƙwayoyin cuta suke, domin su ma so suke su rayu, su ƙara hayayyafa, su ƙara bunƙasa. Sabili da haka dole ya zamana da cewa ana samun waƴansu ƙwayoyin cuta wanda ba a san da su ba da suna ƙara shigowa. To amma Professor, kamar yadda ka yi bayani na shi ɓera, duk da dai shirye-shiryenmu na gaba za mu yi bayani gamsasshe akan ɗaya, za mu ɗauki cututtukan ɗaya bayan ɗaya mu yi bayani a kansu, su rabies, su tuberculosis, avian influenza ɗin da za mu yi bayanin su gaba.
Na'am. Na'am. Na'am.
To amma na ji ka ɗauko wani abu kaman na shi ɓera, tunda yawancin gidaje dai yanzu dai da ƙyar dai a ce babu ɓera ga gidajen da muke. Na san masu kallon mu da sauraron mu za su so su sani, shin kowane irin ɓera ne ko kuma ta yaya ne a taƙaice dai, tunda dai za mu yi bayanin shi gamsasshe a nan gaba.
Well, za a ce kowane ɓera, amma domin akwai wasu cututtukan waɗanda ba su da tasiri. Ma'ana ana iya samun tsila, Abin da ake ta tsila ko tsila ko tsutsar ciki daga waɗannan ɓerayen wanda kake bayani ɗazu yawa, akan same su.
Na'am,
To amma ba su da tasiri sosai wajen dai takurawa sosai ga rayuwa. Amma akwai wasu kuma daga cikin ɓeraye ne waɗanda su kuma kamar cutar nan da ake kira mura tsuntsaye, mura ɓeraye,
Na'am.
Lassa fever kenan, Virus ce.
Lassa, na'am.
Wannan ƙwayar cuta ana kiranta virus. Kaga ita tana takurawa sosai, akan samu mutuwa da sauransu idan yawanci sai a ce ma wajen kashi 60 ko 70 na waɗanda za su kamu da waɗannan cutar yawanci akan rasa su. Akwai kala-kala da na cututtuka ɗin, amma dai waɗanda suka hi muni dai su ne irin wannan na mura ɓeraye ɗin. Amma akwai tsutsotsin ciki, akwai wasu ma iyaka abun nan ciwon idanu, kuma sai a ba da magani sai a warke. Kamar yadda na yi bayani farko, kusan kowace dabba
Na'am.
tana da cuta ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu wadda za ka iya ka ɗauka daga wanda ɗan adam zai iya ɗauka da sauransu.
Wanda za
Misali akwai wanda ake kira leptospirosis, daga ana iya ɗauka daga ɓeraye, wanda fitsarin jini ko abun nan na hanci jini da sauransu. Cututtuka dai da dama waɗanda za a iya samu. Ɓeraye abin da ke kawo su yawanci ƙazanta a gida, abincin da za a zubar ko'ina ko datti shi ke kawo su.
zubar
Dama dai yanzu saboda gine-ginen da ake yi muna shiga su ma unguwanninsu muna gine-gine, don haka mun dawo tare da su.
dole su
Yana ɗaya daga cikin dalilan yawansu. Amma kuma duk da haka ƙazanta ko zubar da abinci a ko'ina a gida yakan ba su ƙarfin gwiwa su shigo.
Jawo su kusa.
Kuma za ka gan su kala-kala, wasu su da girma, wasu su ‘yan ƙanana da sauransu.
Ƙananu.
Akwai magungunan da ko da ma akwai su, amma sun ƙaru ne. Kamar da ka san yawan mutane ya ƙaru, yawan gine-gine, yawan tafiye-tafiye kala-kala na abinci a duniya da sauransu. Haka ko menene ya ƙaru. Amma mu kamar muna ba su ƙarfin gwiwa saboda yadda muke gudanar da al'amuranmu, zubar da abinci ko'ina da sauransu.
To idan muka duba duka dangane da yadda cututtukan nan ke yaɗuwa, kusan kashi 60 na cutan da ‘yan adam ke samu daga dabbobi, kusan kashi 70 na cututtuka na sabbin da ke yaɗuwa kuma daga dabbobi ne.
Na sabbin da ke
To idan za mu so ka ba mu gamsasshiyar mataki ko kuma ta yadda dai, duk da dai ka mana bayani a kashin farko ta yadda za a iya kula, mutum zai iya kare kanshi. To kariya, tunda abu ne wanda yanzu duk duniya ce ke fuskantar wannan cututtukan da ke fitowa yanzu. To me ya kamata a ce al'umma ta yi da kuma irin gwamnatoci da sauransu ta yadda za a yi ƙoƙari dai a kare al'umma?
Kamar yadda na yi bayani a can baya, ɗumamar yanayi, kaga ana nan ana duniya gaba ɗaya sun tashi tsaye, an tashi tsaye ta faɗakarwa da kuma ba da shawara ga dukkan abubuwan da ɗan adam ke yi wanda zai jawo wannan ɗumamar ya zan an rage su. Misali motoci da hayaƙinsu suna daga cikin abubuwan da ke jawo ɗumama yanayi, da ƙone-ƙone na gandun daji da sauransu, sare itace suna da so. Don haka duniya gaba ɗaya ana nan ana wayar da kan jama'a na wannan. In aka yi haka yana ɗaya daga cikin abubuwan da za su rage waɗannan cututtuka ɗin. Yanayi na gidaje kamar sauro haka da kuma wasu cututtuka waɗanda ƙwari suke iya su sa su ɗauko daga dabbobi su sa ma ɗan adam, suna buƙatar ruwa da sauransu. Idan aka tabbatar da cewa ba a bar ruwa ko ina a cikin gidaje ba, ba ma zoonotic diseases ba, ba ma cututtuka da ake iya ɗauka ta dabbobi, dukkan wasu cututtuka waɗanda sauro ke yaɗawa su ma za su rage.
Sauro ke iya.
Ko da ka sai maganin sauro na hesawa ko mosquito ne, in dai ba ruwan da suke yaɗuwa a ciki shi ma an jaye shi ba, akwai sauran aiki. Tattaunawa kuma tsakanin likitocin dabbobi da na mutane, kamar yadda ni ma bayani, tana nan ana ta yi kuma tana ƙaruwa. Idan misali wani mai bincike a cikin likitocin mutane ya ɗauki wani cuta haka wadda ke da alaƙa da dabbobi, yawanci dama yakan nemi likitocin dabbobin a zauna su ba da nasu gudunmawa. Haka mu ma idan muka tashi namu binciken mukan neme su, ya danganta cutar yara take shahuwa ko mata ne ko maza ko gaba ɗaya tana iya shafuwan kowa, sai mu nemi masana a wannan fannin mu yi bincike, mu yi abin nan. Kamar misali ciwon huka, tuberculosis.
Tuberculosis.
Akwai su ga dabbobi, akwai su ga mutane. Idan wanda ake ɗauka ne daga dabbobi ko ta shan nono ko cin nama da sauransu, mukan bi mu gani makiyayi misali ko bahillace ko wani wanda ya zo aka ce ga irin cutan, sai mu gani shin irin wadda ake ɗauka ce daga dabbobi da dai sauransu. Haka akan yi bincike ɗin. Sannan kuma curriculum da turanci, ma'ana yadda yawwa karantarwar take, tsarin karantarwa yake ya fara canzawa.
Karantarwa ko kuma tsarin
Likitocin mutane yanzu fiye da da sun san da waɗannan cututtuka ɗin kuma suna iya gane su, kuma akwai kayan aiki na gane su.
na bincike, na'am.
Don haka abin nan sani ya ƙaru ta wannan area ɗin ga kowane, ko likitan dabbobi ne ko na mutane. Yawwa, sannan kuma wasu ƙasashe sukan ba da kuɗi a yi ta bincike a fanni daban-daban na waɗannan areas ɗin.
Na'am.
Eh, haka. To yana ɗaya daga cikin matakan da ake ɗauka. A kuma mayanka, misali abattoir, ana bincike a duba nama a tabbatar da cewa irin wanda ya kamata a ci ne.
Abattoir.
Sannan kuma akan nemi a dafa naman sosai kamin a ci. Da kuma tsaftace jiki. In ka taɓa ƙasa ne ko wata dabba, ka tabbatar da ka wanke hannuwa.
Tabbas. An wanke hannu.
Yara su ma masu wasa cikin ƙasa a tabbatar da ba su ci ƙasa ba, a tabbatar da tuwahinsu suke, saboda wasu ƙwayoyin cutar suna iya huda fatar yaro su shiga su jawo illa kala-kala.
Wasa da Su shiga.
Tsafta dai ma'ana tana ɗaya daga cikin muhimman hanyoyi na kariya daga cututtuka, ba ko zoonotic disease ba, ba na cututtukan dabbobi ba kawai, kowace cuta tsafta na da muhimmanci sosai.
Masu kallon mu da sauraron mu, kusan dai kun ji daɗin tattaunawan da muka yi da shi Farfesa, inda ya mana bayani tun daga farkon shirin har zuwa nan akan abin da ke da alaƙa da ko kuma ya shafi zoonosis, cututtuka da ake ɗauka daga dabbobi ga shi ɗan adam ko kuma ɗan adam ya ɗauka daga dabbobi. Ya ambato mana waɗansu daga cikinsu wanda ya shafi irin haukan kare, ma'ana rabies kenan a turance, irin su muran tsuntsaye, avian influenza kenan, da kuma waɗanda ya mana bayani da cewa suna shiga fata da su sauransu, ko kuma ya kawo ƙurji, da irin su leishmaniasis da irin su toxoplasma wanda plasmosis wanda ke iya shafan abin da ke da alaƙa da ƙwaƙwalwa da kuma da haihuwa, musamman ga mace mai ciki mai juna biyu, yana iya kawo lahani da matsala.
Haihuwa da
Sannan kuma da abin da ke da alaƙa da irin tarin fuka, ma'ana tuberculosis kenan a turance, wanda akan iya samu daga ɗan adam, tunda kusan bacteria ce ke kawo wannan cuta kamar yadda mana bayani. Akwai kuma wanda daga dabba kuma ake iya samu, sannan daga dabban kuma ɗan adam na iya kamuwa ta hanyar shan nono da ko kuma cin naman dabban da ke da wannan matsala.
shan nono ko nama.
Sannan lallai ne kuma masu kallon mu da sauraron mu su sani da cewa ba sai mutum na da dabbobi ko yana mu'amalantar su kullum sannan zai iya kamuwa da cutar da ke aukuwa tsakanin dabbobi da mutane ba. Idan mutum bai kula da yanayin abincin da yake ci da ko kuma nonon da yake sha, to daga nan ma yana iya kamuwa da irin wannan matsala. Yara kuma da suke wasa da ƙasa da sauransu, ko kuma gidan da akwai Mussa ko kyanwa, su ma suna iya ɗaukan irin waɗannan cututtuka. Sai kuma irin cututtukan da suke kunno kai yanzu, da suke ɓullowa har a rasa irin yadda za a yi da su a lokacin da suka ɓullo, irin su Ebola da sauransu, da kuma yadda ake ɗaukan waɗannan cututtuka. Idan kun bi mu sannu a hankali a cikin shirye-shiryenmu na gaba, insha Allahu za mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya waɗannan cututtuka da shi Farfesa baƙon namu yau ya ambata mana da kuma na ƙara lissafo muku su. Za mu yi bayani akan irin su rabies, irin su tuberculosis da su avian influenza ɗin, da su leishmaniasis da su toxoplasmosis, irin su brucellosis, wanda duk daga dabbobi ake ɗauka. To ku kasance tare da mu a cikin shirye-shiryenmu na gaba a cikin wannan fili na Duniyar Dabbobi. A madadin shi baƙon namu Farfesa AA Magaji, wanda shine dean na tsangayar koyar da likitocin dabbobi na Jami'ar Usmanu Danfodiyo University da ke garin Sokoto. Fatan alkhairi, kuma muna godiya da amsa wannan gayyatar tamu da kai da kuma ka zo kai mana bayani akan wannan abu. Muna fatan a shirye-shiryenmu na gaba idan muka gayyace ka zaka amsa gayyatar tamu.
In Allah ya yarda.
Sai ni kuma da na gabatar kuma na shirya shirin, Dr. AA Raji, ina muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.